Ta'ala ne yake wa bayinsa masu tsoronsa, bayinsa mu'mine masu da'a, masu biyayya gare shi, masu neman samun rahama da falalla tasa, da kuma gidan aljanna da ya tanada musu, da kuma tsare su daga ainihin azabar wuta da dukkan fitinar tashin alkiyama da bala'o'inta. Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da ayi albishir wa muminai da wata irin aljanna, wadda aljannan nan ƙoramu ke gudana ƙarƙashinta, ma'ana ruwa ne ke tafiya ƙarƙashin aljanna, wadda Allah ya ce duk lokacin da 'yan aljanna aka ba su wani abinci na aljanna, sai su ɗauka irin na duniya ne, sai sun ci su ga akwai bambanci. Haka nan kuma za a ƙara kawo musu wani abin shi ma daban na cin, haka za su yi ta yi. Duk abin da za a ba su za su ga irin na duniya ne, sunansa ne kawai, sunansa ne ɗaya, amma ba na duniya ba ne. Allah ya ce a cikin aljannan nan suna da wasu mata tsarkaka, wadda Allah shi ne da kansa ya tsarkake su, ba sa al'ada, ba sa jinin biki, ba sa wata ƙazanta ko ba wace iri ce, kuma aljannan nan za a dawoma a cikinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci al'umma da su dinga albishir wa bayi na gari masu yin aikin ƙwarai da cewa aljanna tana nan, Allah ya tanaje ta ga masu aiki na ƙwarai. Dalilin da yasa ake karantar da mutane irin bayanai game da aljanna, saboda mutane su ƙara aiki akan wanda suke yi. Idan da suna yin wani aiki wanda bai dace ba, wanda zai iya nisanta su da gidan aljanna, to su daina. Saboda a nan duniya mutane suna ta ƙoƙarin neman jin daɗi, ana ta faɗi tashin a ji daɗi, mutum ya gina gida mai kyau, ya hau mota mai tsada, ya auro kyawawan mata ya zuba a gidan don ya samu ƴaƴa kyawawa. Duk burinsa kenan. To sai aka ce ka yi haƙuri da waɗannan, idan za ka nema, ka nema ta halas. Babban buri shine ka samu gidan aljanna. In ka samu gidan aljanna, duk wahala ka ta duniya ta ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da labarin wanda za a fara sawa a gidan aljanna daga cikin waɗanda suka sha wahala a duniya. Sun sha wahala a duniya, iya wahala, shi tun da yake watakila bai ma taɓa jin daɗi a duniya ba. Daɗi dai a ce gashi nan yau ya ji daɗi sosai, a tarihinsa bai san wannan ba. Amma ana tsoma shi a gidan aljanna ana ciro shi, in aka tambaye shi wahalar duniya sai ya ce ashe bai san wata abu ba wahala a duniya ba, ya riga ya manta. Sannan za a zo da mutumin da ya fi kowa jin daɗi a duniya da walwala da gwangwajewa da ainihin wato kwambo da duk wani abin da ake nema a ji daɗi a duniya yana da shi. To amma da bai bi Allah ba, sai a zo a ɗan tsoma shi a wuta a cire shi, ɗan feshi kawai za a mai na jahannama, sai a tambaye shi ya jin daɗin duniyar da kai, sai ce ai shi bai taɓa jin daɗin duniya ba ma, saboda ya manta. Bayan Allah, bambancin jin daɗin aljanna da na duniya, bambancin a bayyane yake. To amma mutane suna sakaci da jin daɗin lahira, sai suka gwammace zan su sayi jin daɗin duniya su sai da na lahirarsu, wadda wannan ba ƙaramar hasara ba ce kuma ba ƙaramin kure ba ne. Wani ya yadda ya sayar da addininsa da mutuncinsa da duk wani abu nasa ma don ya ji daɗin duniya kawai, ko wani jin daɗin duniyan nan na 'yan mintoci ne, na 'yan lokuta ne masu ƙarewa. Lahira kuma shi tun da ba wai an kai shi ya ji ya gani ba ne, to shi yana ganin kamar ma ko dai abin dai a shafa labari shi ne yake wucewa, ko kuma dai ai dama aljanna ta mai rabo ne. Eh, gaskiya ce, aljanna ta mai rabo ne, amma kai yanzu kana da rabon kenan da kai yadda ka sayar da lahira ka don ka sayi duniya. Bayan Allah, malamai suna buga mana misali, mutumin da ya yadda ya sayar da duniyarsa, afwan, ya sayar da lahirarsa ya sayi duniya. Bari a bashi dan wani misali dan kaɗan wanda inda zai iya wannan to eh mun yadda zai iya jure wancan. Shine yanzu a kawo miliyan 1 ajiye masa, a ce to yanzu sa hannunka a cikin wuta kai minti 5. Yatsa ɗaya ce ma, ba ma kar ka sa hannun gaba ɗaya, ka sa yatsa ɗaya daga cikin yatsun da ka ji kamar ita ce kake so ka sa ta ɗin. Kai minti 5, kana gama minti 5 za a baka wannan miliyan 1. Akwai wanda zai iya jure wannan wahalar a cikin garwashin wuta, cikin rushi, ya sa yatsa sai minti 5 saboda za a bashi miliyan 1? Ya kamata mutum ya iya ai. Tunda miliyan 1 aka baka, zaka iya zuwa kai jinya yatsan nan kuma ta warke, sauran canjin kuma ka ci gaba da kashewa. To idan ya tsaka kawai ba za ka yadda ka sa ta a cikin wuta minti 5 saboda miliyan 1 ba, me yasa za ka yadda ka sa jikinka gaba ɗaya a cikin wuta saboda ɗan jin daɗi na wasu 'yan kwanaki? Ka bar wancan jin daɗin da Allah yake gaya mana cewa a gaya wa muminai, a yi musu albishi cewa ga wani jin daɗi mara iyaka. Wannan daɗin duniya, duk daɗin duniya fa matsalarsa guda ɗaya shine yana da ƙarshe. Dan dama duniya in ka same ta, a kullum abin da masu suke cewa shine ɗayan uku ne: ko ka kashe ta, ko ta kashe ka, ko ku yi ragas, ko ka tafi ka bari, ko ta tafi ta barka, ko kuma ku yi mutuwan kasko da ita a duniyar gaba ɗaya. Saboda haka bayan Allah, Mu yi ƙoƙari mu dawo da hankulanmu, mu nemi wannan aljanna da Allah ya alƙawarinta ga ainihin bayansa mu'minai. Ya ake samun aljanna? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa aljanna tana kusa da takalmin kafarku, igiyan takalmin kafanka, fiye da yanda ma takalminka yake, igiyoyin nan da suke riƙe maka ainihin kafa in ka sa takalmi, aljanna ta fi kusa da wannan da kai. To ita ma wuta haka. Kenan ashe shiga aljanna ba abu ne mai wahala ba, sai ga wanda ya ƙi bin dokokin Allah. Haka nan shiga wuta shi ma bai da wahala. Aiki ɗaya za ka yi yanzu nan sai a saka wuta kuma ka zamanto khalidina fiha abadan. Allah tsare mu. Bayan Allah, ina son na kwankwasa zukatanmu da kuma ainihin kunnuwanmu da waɗannan ayoyi domin tunatarwa cewa fa aljannan nan tana nan, aljanna ce, kuma da Allah ya halarci aljanna ya tanada ta ga mu'minai. Mala'iku suka ga aljanna, suka ga irin jin daɗin da Allah ya tanada a cikin aljanna, su da kansu suka ce kai, qad aflahal mu'minun, haƙiƙa mu'minai sun rabauta. A ce wannan gidan ne mu'mini in ya mutu zai shiga, wannan rabo ya kai rabo. Bayan Allah, Allah ya gaya mana ni'imomin aljanna iri-iri, wadda sai dai mu ɗan tsakuro kaɗan daga cikin mu faɗi. Sauran kuma mu koma gidan, mu koma wurin malamai. Ga babban littafin da malami Ibn Qayyim ya rubuta, Hadil Arwah ila Biladil Afrah. Hadil Arwah ila Biladil Afrah littafi ne da yake magana akan aljanna kawai, irin ni'imomin da Allah ya tanada. In mutum ya karanta littafin nan, to gaskiya ba zai taɓa yadda aljanna ta kubce masa ba. Allah ka ba mu aljanna. Allah ya ce ka gaya wa mu'minai, ka ce musu lallai lallai aljannan nan ba mai shiganta sai mai takawa. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Lallai masu tsare dokokin Allah su ne masu takawa, suna cikin wasu aljannoni, ga kuma idanayen ruwa na gudana. Allah zai ce da su udkhuluha bi salamin aminin. Ku shiga cikin aljannan nan kuna masu aminci, ana tarwanku, mala'iku suna muku ainihin wato zagi, suna ainihin wato gaishe ku, ana sara muku kuna shiga aljanna. Allah ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min ghil. Ko wannan kawai a ce shi ne aka samu a gidan aljanna ba karamar ni'ima bace. Duk wani kwafe da kullun zuci da wani ainihin riko da kake da shi na wani, in da zaran an shiga aljanna duk an manta da wannan. Ba ka taɓa tuna a duniya ya min kaza, ya ɓata min kaza, ai shi ya min kaza, ya kasa ni a wurin neman aure, shi ya kada ni a siyasa, shi ya min magudin kaza. Duk wannan ta ƙare sanda an shiga wurin da ba a tuna wata gaba da ake da ta a duniya. Amma yanzu duk yadda ka kai da matsayinka, sai kana jin haushin wani, sai ka rama wani abin da ya maka. Musamman ma dai kana ga ka samu dama, wataƙila da ya kasa ka, yanzu kai ma ka samu dama za ka kasa shi. Za a yi wanwan kenan ko za a yi canja ras. To aljanna babu wannan. Allah ya ce a cikin aljanna za a cire duk wani kwafe da kullun zuci tsakanin ainihin wato ‘yan aljanna, kuma suna nan kan gadajensu suna fuskantar juna wurin zama. Taɗi idan yana ana so a samu ladabi a wurin zance hira tsakanin wane da wane, to ya zama to kuna kallon juna. To ‘yan aljanna su suke irin wannan hirar. Amma ba ma ke kun yi majalisa, wannan suna taɗin su daban, wancan suna taɗin su, kai kana son ka ji wancan, amma wannan ya riƙe ka kuma ya hana ka jin wancan. Kuma kai kunnen ka guda biyu ne kawai, zuciyarka ɗaya ce, baka iya jin duka biyu. To aljanna hirar da ake, in ɗaya yana magana ba wanda yake ƙara magana, sai an saurare shi. Kenan ashe a cikin aljanna ana zuwa hira, ana zuwa zance, amma ba wai abunan a wurin abokai ana ziyara wa juna. Allah sa mu dace. Allah ya ce wata wahala ba ta shafan su, shafa Allah ya ce, ko irin ɗin nan ka ji sunan wahala wata zo ta wuce ka ji hucinta, baka san wannan ba, balle ta taɓa ka ko ta mamaye ka. Ba irin wahalar duniya bace da in ta zo ta shafe ka, ta taɓa ka, ta riƙe ka, ta ɗaure ka, ta maka ɗaurin huhun goro. Allah sawwaƙe. Kuma in suka shiga aljannan nan, abin da yafi komi kuma daɗi ma daga ciki shine ba fita. Daɗin duniya dai a ce kana da babban matsayi da babban mulki, babban ofis, babban kaza, amma wata rana sai a waye gari kuma shikenan sai da ka ta ƙare, dole ka sauka, jiniyar da ake maka dole a daina, sarawa da ake yi shikenan. Abin mamaki ran da aka rantsar da Umar Ibn Musa Yar'adua, Obasanjo yana tsaye, shi ya bashi ainihin wato mulkin Najeriya. Ana gama rantsar da Umar sai suka bar bayan Obasanjo ko suka dawo bayan Umar Musa Yar'adua. Shikenan wai shi yanzu tasu ta ƙare. Duniya kenan. Shekara 8 kuma yana juya zaransa, amma yanzu zaren ya tsinke saboda lokacin sa ya ƙare. To aljanna babu zaren, zaren ka ba zai tsinke ba, zare ne da zaka riƙe shi har abada yana nan tare da kai. Allah ka ba mu aljanna. Ya Allah, ayoyin aljanna suna da yawa, ba za su karantu a wannan ɗan lokaci da muke da shi a wannan mimbari ba.
Daga cikin abin da za mu karanto na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake ba da labari da yayi bayanin aljanna, yayi bayanin aljanna, jin daɗin aljanna. Sai ga to ai yanzu duk abin da zai faɗi ma mutane hankali ba zai kama ba, kawai dai kunnuwa za su ji su yi shauki su yi bege, amma haƙiƙanin abin to ga jimlar da zai faɗi wadda za su ɗan riƙa, wataƙila ya zamanto shi zai ba da hoton aljanna. Ya ce manzon Allah ce Allah subhanahu wata'ala ya ce na tanadar wa bayina salihai gidan aljanna wani irin gida wanda ido bai taɓa gani ba. Kun san ido daga na gane, ya ga nan, ya ga wannan, ya ga wannan, ya ga nasa, ya ga wanda ba nasa ba ma duk ya gani, saboda ba a sa wa ido shamaki. In zai gani sai dai in zaka rufe to ba za gani ba, amma in baka rufe ba to zai gani. To duk daga na ganin ido bai taɓa ganin wannan abun ba. Kunne, kasan kunne ne zai ji abin da ya faru shekara 100 har 200 har sama har shekara 1000. Duk mun ji tarihin annabi Adam, annabi Nuhu, annabi waye, sama da dubban shekaru mun ji. To kunnen mu bai taɓa jin abin da Allah ya tare da a gidan aljanna ba. Zuciya ce mai saƙe-saƙe, ta saƙa maka ma abin da zai yiwu da wanda ma ba zai taɓa yiwuwa ba ma. To har yanzu zuciya ba ta saƙa abin da Allah ya tanada wa bayansa saliha a gidan aljanna ba. Bayan Allah, annabi ya ce ku karanta in kun ga dama, in ji Abu Hurairah, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Babu wata rai da ta san irin abin da Allah ya ɓoye na sanyin ido na jin daɗin aljanna. Wannan sakamakon aikin da bayi suka yi ne. Ashe aljanna ba a samun ta sai an yi aiki, sai an yi aiki. Aikin nan na samun aljanna kuma yana da sharaɗi guda biyu. Sharaɗin farko shine ikhlasi, kai don Allah, kai don Allah, don neman yardan Allah. Sannan kai mutaba'a, sharaɗi na biyu, kai koyi da manzon Allah a wannan aikin sallallahu alaihi wasallam. Duk aikin da za ka yi don neman aljanna, wanda duk muna ta ƙoƙarin muna ayyuka don mu samu aljanna, to idan waɗannan sharuɗa guda biyu ba su cika ba bayan Allah, to ka sani za ka tashi a tutar amilatun nasiba. Ka yi aiki amma kuma a wahalar banza, ka sha wahalar banza. Saboda me? Wanda aka aiko shi da addinin musulunci ba shi ya ce a yi wannan aikin ba, kai kuma ka ƙirƙiro ka zo kana yi da sunan a baka lada ka shiga aljanna, to ba za ka samu lada ba. Yanzu ma ana tuhumar ka da zargin ka, ka yi wa annabi ƙage, ka yi wa annabi sharri, ka ce manzon Allah ya ɓoye wani abu, kai ka gano cewa in aka aikata shi za shiga aljanna. Bayan Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadisi har yanzu, mutanen farko da za su fara shiga aljanna, a gaya maka yadda za a yi fadal bitin ɗinka a mai da kai, saboda ba ka shiga aljanna a wannan siffar. Ba za mu shiga aljanna a wannan siffar ba. In muka shiga aljanna a wannan siffar muna baƙaƙe, ga gashi tukwaikwayayye, ga faratu ba abin nan haƙora, ga a ina, sai an gyara ka, za a mai da kai fari tas. Kun san dama 'yan aljanna hawa biyu ne, akwai 'yan ashabul maimana, akwai kuma 'yan as-sabiquna as-sabiqun. 'Yan as-sabiquna as-sabiqun su za su fara shiga aljanna. Siffarsu yadda Allah zai kera su shine kamar wata daren 14, ran da wata ya gama cika haskensa ya zama cip cip, haske ya gama ko ina a jikin wata. To hasken 'yan aljanna zubin farko kamar haka yake. Wanda suka biyo bayan su kuma hasken su kamar tauraron da yafi kowane tauraro haske, shine wanne? Zara, Zahara matar wata ko? To kamar Zahara haka za su zo. Annabi yake cewa a aljannan nan ba a fitsari, ba a bayan gida, ba a tofar da miyau, ka ji yawu ya cika maka baki ka tofar, babu aljanna. Sannan ko kaki ba a yi a tofar aljanna. Matajin kan ɗan aljanna na zinare ne, kum ɗinka na aljanna zinare ne. Wannan na duniya kuma gashi nan ƙarfe ne, kai wasa ya soke ka ji maka ciwo. Abinda ake yayyafawa ya ba da ƙamshi a gidan aljanna turare ne na almiski. Sannan abunan turaren da ake yi na wuta kuma a cikin gidan aljanna sunansa uluwa. Wannan sunan ba mu taɓa jinsa ba ma sai a hadisi. Wani ice ne mai ƙamshi, mai daɗin ƙamshi. Sannan matansu a aljanna hurul ini ne. Ko da an baka matar duniya a matsayin matarka saboda ta bi Allah, ta bi manzon Allah, kai ma ka bi Allah, kun zama yan aljanna, to za su zamanto ita ma kamar hurul ini, kai ta fi ma hurul ini din. Kuma Allah ya ce kaga dai a duniya da zaran ka tara mata sama da ɗaya, matan ka biyu, uku, huɗu, to kai ma ka shirya da kishi, ka shirya da alƙalanci, ka zama mai shari'a kullum, kai ba kuma grand qadi ba, Amma ka dinga shari'a kenan saboda ka tara. To waɗancan gaba ɗaya sai Allah mai da zuciyarsu kamar zuciyar mace ɗaya ce kawai, ba su san wani abu mai suna kishi ba. Sannan yadda muke da kusasun nan gaba ɗaya, tsayi bai wuce kafa 6 da wani abin nan ba, tsayin mu kenan. Aljanna 60 zira'an, tsayin mutum zira'i 60 ne, kamar yadda Allah ya ce Annabi Adam alaihi salam. Ka je ka auna zira'i 60 ka gani, ka tsere wannan abin nan, wannan rufin kwanan ka tsere shi. To haka duk wani dan aljanna za a maida shi. Kuma tsofi da dattawa masu shekaru, fata ta yi tamoji tamoji, ina babu wannan, duk za a maida ta ta koma luwai luwai. Allah ka sa mu dace. Allah ka ba mu gidan aljanna. Duk abin da za ka yi, wato duk wata tasa da za ka yi amfani da ita, ko wani kofi ko wani mazubi da gidan aljanna na zinare ne. Amma akwai wanda suke da na azurfa saboda matsayinsu bai kai a basu na zinare ba. As-sabiquna as-sabiquna nasu na zinare ne, waɗancan kuma nasu na azurfa ne. Allah ka samu a cikin as-sabiquna as-sabiqun. Kuma kowane ɗan aljanna, mafi ƙarancin matan ka na aljanna mata biyu ne, mafi kashi kenan. Ko da a duniya matar ka ɗaya ce kwal, to za a ƙara maka biyu da hurul ini. Saboda tsabar tsagwaron zunzurutun kyan 'yan aljanna, matar aljanna saboda tsabar kyanta ana ganin ɓargonta daga jikin fatarta. Ba ƙiyayya, ba nunkufurci, babu hantarar juna. Kuma abu ɗaya kawai ɗan aljanna zai riƙa yi, ba sallah, ba azumi, ba zakka, ba aikin hajji, ba wata abu ɗaya ne, tasbihi ne. Yadda kake numfashi yanzu baka ma san kana yi ba. Duk ran da mutum ya san yana numfashi, yana tuna cewa ina numfashi yanzu, to matsala ta faru, bai da lafiya, huhunsa ya samu problem. Shi yasa baka tuna ma ina numfashi ko bana yi, kawai dai kana ta yi kawai. To haka za a dinga tasbihi. Yan aljanna suke wa Allah tasbihi, shine kamar numfashin su. Allah ka samu a gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗi a wani hadisi na Suhaibur Rumi, idan yan aljanna sun shiga aljanna, sai Allah ya ce da su, shin kuna buƙatan in ƙara muku wani abu bayan aljannar da na baku? To su ganin Allah ya ba su ni'ima sai su ce, Allah, me za ka ƙara mana kuma da yafi wannan ni'imar daɗi? Bayan ka riga ka haska fuskokinmu, da mu baƙaƙe ne, amma saboda mun shiga aljanna yanzu mun koma farare tas. Sannan kuma ka ba mu aljanna, ka tsirtar da mu da wuta. Suna faɗin wannan, sai Allah ya yaye hijabinsa, hijabin da ya shiga tsakaninmu da shi, wadda ba ma iya ganinsa yanzu, idonmu ba zai iya ganin Allah ba sai a aljanna. Allah ka nuna mana Allah. Sai Allah ya yaye hijabi gaba ɗaya, 'yan aljanna za su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne aka karanta wannan aya, wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira. Wasu fuskoki suna haske, haske ɗanyen haske, ba busasshen ɗanye haske ba, ɗanye wanda yake yana haska ko'ina, fuska ce amma tana haska ko'ina. Saboda me? Sun ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Bayan Allah, mu yi aikin gidan aljanna don mu samu wannan. Mu sani kuma sharaɗi ne, aikin nan namu ba zai karɓu ba sai da waɗancan sharaɗin guda biyu, ikhlasi da mutaba'a. Allah ka samu gidan aljanna, Allah ka samu cika da imani. Hadha wa sallu wa sallimu ala nabiyil karim nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma adkhilna jannatal firdaus wa a'idna minan nar. Ya aziz ya Ghaffar ya rabbal alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.